To haka nan ma in ka da Najeriya shi ma. Yanzu Najeriya ka duba halin da muke ciki a ciki. Rashin tsaron nan yanzu ka duba bala'in nan yanzu ya dawo sabo. Ana za a yi ba za a yi ba za a yi ba za a yi ba. Yanzu ko yau Boko Haram sun tada bom a hanya ya kashe mutane akalla ba a san adadinsu ba. Yau ɗin nan a jihar Maiduguri. Yau shi Boko Haram yanzu ta dawo da ƙarfin da za ta yi ta tada barak guda ɗaya. Barak na sojoji lokaci guda ta tara ta tada ta ɗauka sojoji yankan rago. Sun kashe manoma. To ko kaga mu muna so mu gaya wa shugaban ƙasa. Muna so mu gaya wa shugaban ƙasa. Wannan matsalar da yake ganin ta ba komai ba ko? To ita ce dai za ta kawo ƙarshen mulkin sa in bai ba hankali ba. Domin ita wannan matsalar ita ta kawo ƙarshen mulkin Jonathan. Jonathan ba tanajin da bai yi ba. Wataƙila tanajin da Jonathan ya yi ya fi naku. Don kar ya fada zaɓe. Amma ka je ka tattambaya ka ji matsalolin da suka sa Jonathan ya fada zaɓe abu ɗaya ne, insecurity ne. To duk gwamnatin da za ta zo ba za ta mai da hankali kan insecurity ba. To duk abin da fa za ta yi a ƙasa bai da amfani. Domin primary assignment na farko shine mutane su samu zaman lafiya ma tukunna. Idan mutane suka samu zaman lafiya, ko gwamnati bata musu komai ba, za su yi wa kansu, don za su je su nemo wa, za su samu zaman lafiya da za su je su nemi abinci. To amma ba su yi ba, ko kuma a'a ana riƙon sakainin kashi wa al'amarin, ko kuma a'a an ba ma waɗanda ba su dace ba al'amarin su yadda suka ga dama. To haka yanzu wannan al'amari barazana ce wa kujeran shugaban ƙasa, barazana ce wa gwamnoni, barazana ce wa sanatoci, barazana ce wa kowa ma. Yanzu ka duba kamar Najeriya dai yanzu dai ka tura ɗanka aikin soja je a wannan ƙasa dai ya zama matsala. Saboda kasantuwar rashin amanar da yake cikin wa al'amarin tsaro. Haka muna so mu gaya wa shugaban ƙasa, babu abin da kuka fi jin tsoro fiye da wa ku rasa kujeranku. To wannan kuma shine damban. Mafi aƙalla abin da 'yan Najeriya suke buƙata shine kowa ya zauna lafiyar da zai nemi abinci. Jihohi ga su nan, ka duba yankin mai sunan shi Sokoton nan, ka duba yankin Zamfara, Katsina, garuruwa ana ta tayar da su kuma 'yan ta'addan ne. Nan kuma gashi Boko Haram ta kunno wuta. To da wanne za a ji? A daidai lokacin da wasu kuma damuwarsu shine su canza jam'iyya, su shiga jam'iyya kaza, su shiga jam'iyya kaza. Wato ku yanzu damuwarku kawai shine in jam'iyya kaza ba ta yi ba, ba wai dan batun maganan talaka ya samu sassauci ko mafita ba. Yanzu ku maganan zaɓe kuke yi. To wa ma ke maganan zaɓe ma yanzu? Duk wanda zai maganan zaɓe yanzu ba da hankali. Magana ake ta yanzu wace hanya za a bi Najeriya ta zauna lafiya. To in zaɓen ne, so nawa muka yi zaɓen? Me ya canza? Ba abin da ya canza. Da haka mu yanzu ba damuwan mu wa za a zaɓa wa za a canza ba, damuwan mu shugabannin nan su yi abin da ya dace domin samun mutane zama lafiya. Mutane na ta mutuwa da yunwa, mutane na ta mutuwa da insecurity. Duka wannan ya zama matsala yanzu a Najeriya. Ka rayu ma a Najeriya yanzu matsala ce. Kuma duk malamai kuma sun koma su ma sun yi shiru, sai ɗaiɗaiku daga cikin da suke magana. Wanda abin da ai ya mai da hankali lokacin Jonathan ya ta tunani ya zai yi lokacin ai da kaushin malamai a ciki. To shi yasa dole in ana son matsalar ta gyaru, ai abin da za a yi, kowa ya ba da gudunmawar da zai bayar. Wanda aka san an bashi amanan bai yi abin da ya kamata ba, a canza shi mana, a kawo wani. Ƙa'ida ma kamata in shugaban ƙasa ya appointing mutane, in ka ba su deadline daga nan zuwa lokaci kaza, idan ba ka matsalan tsaro ba zan cire ka. To amma da yake political appointment ne, ba wai an yi shi ba ne, galibi appointment ɗin da ake ana pleasing ɗin wasu ne. Wanda ka wani masoyina ne ko kuma ya yi ni a lokacin da na fito siyasa, da aka barin ba shi kawai mu ci gaba da tafiya haka, ko da zai iya ko ba zai iya ba. That is the problem. That is the problem. Da saboda haka muna kira zuwa ga shugabanni tun daga kan Nuhu Ribadu, muna jin labarin ƙoƙarin da aka ce yana yi, to muna fata ya kara. Da kan me sunan shi, ministan tsaro, dukkanin su biyun, ni dai ma ban jin labarinsa. To wannan dai amana ce a kansu. Wallahi za a zo ran kiyama da wa'innan rayukan da aka kashe suna Za a tara su a gaban Allah, a gaban ku. A tara su a ce to ga amana da Allah ya baku, me yasa kuka bari a kashe su? Da Allah yanzu wacce amsa za su ba wa Allah? Idan an tambayi shugaban kasa zai ce to ya ba wa wane da wane amana, su ma a tara su. Duk wa'innan rayukan da suka mutu ba bisa ka'ida ba, da wanda ya mutu da yunwa, za a zo a tara su a gaban ku duk ku yi jawabi. Wa'innan rayukan sun mutu dalilin sakacin ku. To yanzu kuma wa'innan rayukan na Allah ne, kuma amanar ya ba ku. To yanzu ya za a yi? Wancan an kashe ta, wani an kashe shi, wani an yi kaza, wani an yi kaza, wani an ƙwace mai dukiya, duka sai kun yi jawabi a gaban Allah. Haka abin da ya fi mahimmanci game da alaƙar mu da shugabanni shine mu gaya musu gaskiya ko da ba za su ba mu ko sisi ba. Amma za ga yanzu mutum sai kama hanya neman kujeran aikin hajji, neman kaza, kujeran umara, abin da zai je kai shi kenan, a'a neman maslaharsa, har ya je ya baro shugaban nan ba zai gaya mashi matsala da ya ta al'umma ba. Ba haka ake rayuwa ba yanzu. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin wannan matsala. Allah ya mana maganin wannan matsala. Kuma Allah muke roƙo duk wanda yake da hannu wajen lalace wannan lamari, Allah kai mana maganin sa. Duk masu ƙoƙarin ganin Allah suna son abin ya dore wajen a sami gyara. To misali zaka zo ka ga mutumin ba aikin komai mutum yake ba. Yanzu ka zo ka duba mutanen da suka fi cancanta a ƙasar nan a ba su kula, wala ba kaman jami'an tsaro. Saboda su mutumin da yake riƙe da bindiga wuta ce ba a hannunsa. To in ya zama ba a bashi cikakken kula, kana ganin za a samu zama lafiya? Ko ba a bashi haƙƙinsa? Ka je duk ƙasar da ta ci gaba, wato jami'an tsaronta suna da muhimmanci. Duk ƙasar da ta ci gaba, amma banda Najeriya. Yau rashin duk abin da kaga ana yi yau da za a wayi gari kaga an ce soja ne ya haɗa kai da 'yan bindiga ko ya haɗa kai da Boko Haram ana zaluntar mutane, ko ana ba da liket a je a kai hari ko a yi kaza. Duka fa ya faru ne da dalilin rashin baiwa wannan sojan cikakken haƙƙinsa. Saboda wani za a zo a tallata mashi a ce ga miliyan 10 an baka, har ya gama aiki ba lallai ba ne ya samu miliyan 10. Da amma lokaci guda an ce ga miliyan 10 an baka, amma ga abin da muke so a maka aikai. Yanzu misalin da zan baku, ka kalli shugaban ƙasan Burkina Faso, ake cin Burkina Faso ko Ibrahim Traore. A wani labari da wani ke bani yake cewa abin da yake faruwa, Amerika da yanzu ƙasar Turai sun kafa ƙahon zuƙa sai sun kashe mutumin nan. To, daga cikin abin da aka yi sai aka ba wa wani na kusa da shi maƙudan kuɗaɗe ya kashe shi. Maƙudan kuɗaɗe ya kashe shi. Sai ya karɓa. Da ya karɓa sai ya kawo kuɗaɗen gaban shi sai ya ce gashi an bani ne in kashe ka. Kaji? Shi yasa kaga duk wannan nasarar da kaga yake ta ƙoƙarin ci yana da nasaba da duk mutanen da ke gewe da shi, manufansu da ne. To matsalar mu Najeriya, to manufan kowa daban-daban ne. Yanzu a Najeriya za ka ga mutum yana so ya yi gaskiya, amma dole zai haƙuri ya rashin gaskiya saboda ya tsira da rayuwarsa. Saboda in ya ce zai yi gaskiya, to na kusa da shi ne za a haɗuwa su kashe shi. Barin gaya muku wani abu, shugabannin Najeriya da daman su ba wai ba sa son su yi gaskiya ba ne. Amma tsoronsu shine na kusa da su shine tsoronsu. Wani yana tsoron matarsa, wani yana tsoron dogarinsa, duka wa'innan na kusa da su, na kusa da shin shine yake gani a matsayin matsala. To da haka idan ya ce zai yi gaskiya, to shikenan na kusa da shi da su za a haɗa a kashe shi. That's the problem. To amma shi wancan an ba shi kuɗi don ya kashe jagoransu, amma ya ɗauko kuɗin ya ba wa jagora ya ce gashi cewa aka yi kashe ka, kuma ni ba zan ci amana ba. Irin su fa muka rasa a Najeriya. Yanzu kai a Najeriya za a ba mutum kuɗi ya kashe wanda ya ki kashewa. Common ɗan abu an baka abin da bai ta karya karya ba, wani ma ka ji abin da ya sa ya yi kisan ma in ka ji kuɗin sai ka rai sai ka sha mamaki. Sai ga ba wani kuɗi ba ne. Akan 700,000 ma an kisa a Najeriya. Yanzu sai ga kidnapper ne an kama shi, an je an kama shi har da handed. Kun je kun hada baki kun kama wani an kashe shi, nawa aka baka a ciki? Sai ka ji ya ce 200,000. 200,000 a ciki. This is Nigeria. To amma 50,000. To wallahi Najeriya ba za ta samu zama lafiya ba sai ran da aka samu irin wannan shugabannin. Amma na gaya muku gaskiya ne, akwai mutanen da suna son gyaran ƙasar nan sosai, amma tsoron su na kusa da su ne. In ya ce zai yi to matsala zai samu da na kusa da shi. That's a problem.
Yanzu 'yan ɗan sanda a wahale, soja a wahale. To yaushe ba za a haɗa baki da soja a kashe ƙasar ba? Ga bindiga a hannun mutum, amma an ci albashin shi duka bai wuce 40,000 ba. A'a, 40,000 ko 40,000 ko 70,000, a'a, ko kuma a'a, 100,000 ko 100,000 za ka ba wa soja a Najeriya ya dai yanzu a yadda ake fama da insecurity nan. Ai baka ba shi komai ba. Baka ba shi komai ba. Da haka mu abin da muke kira wa gwamnati shine su inganta albashin sojoji da 'yan sanda. Amma sai ga ƙato fa a kujera ba abin da yake yi. Kawai just an electing nasu ne a mazabansa. Ya zo ya zauna, komai gwamnati ke masha. Duk amman da zai sha yana cikin abin da gwamnati za ta bashi, wannan wa'inda za su tsare shi, abin da 'ya'yan shi za su yi na karatu, komai a cikin me na gwamnati yake. Amma still sai ya saci kuɗin kuma al'umma. Still kuma sai ya yi sata. Ga wani can shi kuma da yake tsare da ƙasar, an bar shi can cikin daji, amma ba albashin kirki, matarsa tana cikin wahala, 'ya'yansa na cikin wahala. Idan an kashe shi ma labarin ma wani ba a ji. Bari a ce wai ga wani abin da za wa ahalansa. Abin da ke faruwa kenan. To muna so su 'yan majalisu ne za su yi wanda aikin shine motion da za su kawo cewa yanzu ka duba motion da aka kawo majalisa fa, wata motion na shiririta. Kai sai ka ɗauka wai dabbobi ne a ƙasar nan. Wai shine motion ɗin da za a ce dole kowa sai ya yi zaɓe. In baka yi zaɓe ba za a hukunta ka kai ka gidan yari. Yanzu da Allah da wannan motion ɗin ba kuma a kawo motion na ƙara wa 'yan sanda da sojoji albashi don a inganta security. Amma yanzu so ake a kawo motion wai an yi karatu na ɗaya, wai dole kowa sai ya yi zaɓe. Tunda dabbobi ne ke rayuwa a ƙasa. Me zai saka in kuna yin abin da ya dace sai kama mutum dole ya zaɓe? Wala ba sai kama dole ba, da kanshi zai je. Yanzu sai ga gwamna fa yayi shekara 4. Gwamna yayi shekara 4. Wai next tenuwa kuma wai sai yayi campaign. To campaign din me za ka yi? Ai in kai aiki ba sai ka yi campaign ba. Next tenuwa kuma sai ya kira wasu ya sake ba su kuɗi su tallata shi. To me yasa za a tallata ka? Ai aikin ka shi zai wa tallata ka. In ka yi ka yi, in ba ka yi ba ba ka yi ba. Ka yi shekara 4 sannan kuna buƙata kuma a tallata na mene? Aikin ka shi zai tallata ka. Nayi kaza, na yi kaza. Fitowa kawai za ka yi ga mutane jawabi. Ga kaza na yi kuma kun gani a ƙasa. Nayi kaza kun gani a ƙasa. Nayi kaza. To yanzu ya rage na ku zaɓe ni ko ka ku zaɓe ni. Mutane suna da hankali. Ba haka gwamnan Borno, gwamnan Borno wace wahala ya sha je wajen wucewa second tenure nashi. Saboda lokacin first tenure yana yayi abin da ya dace. Sadda ya tashi bai yi wata wahala ba. Haka duk mutumin da kaga ya fito first tenure ya yi shugabanci first tenure, second tenure ya zo yana kuma wani sabon campaign, to wannan ya yi failing. Magana gaskiya kenan, ya yi failing. Na a ka'ida bai kamata ka sake fitowa ka ce a zaɓe ka ba. Mutane ai suna da hankali, in kai za su zaɓe ka.